Mafita da ke ake yakan talauci ko yunwa da shi shine authority, wato jama'ar da ke da madafun iko a cikinsu. Babban abin da ake prioritizing a cikin society mafi muhimmanci shine security and welfare. Security shine a samu al'amn, aminci. Alhamdulillahi, jihar Gombe na cikin jihohin da suka kowanne aminci a Najeriya, sai mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. A wasu statistics ma, kusan jihar Gombe ta fi kowace jiha aminci a Najeriya gaba ɗaya. Wannan ni'ima ce mai girma da ya dace mu yi ta gode wa Allah a kanta, kuma mu roƙi Allah ya dawwamar da ita, saboda ba fitinan da ya kai matsala ta insecurity. Akwai shekarun da mun kai matakin da khamsu salawat ba kowa yake iya fita ba, musamman isha da asuba. Akwai shekarun da masallaci ba a shiga sai ana ta searching aljihun mutane, haka ake layi za a shiga a yi sallah. A cikin akwai shekarun da duk wanda baka san shi bai tunkare ka, ba yadda da shi ba. So ashe sai mu gode wa Allah akan ni'ima ta al'amn. Kuma iya da muhimmanci ga authority a koda yaushe priority shine security and welfare. Qur'ani ya bayyana wannan lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin ni'imar da Allah ta'ala ya ja hankalin sahabbai, ya tuna musu kuma ya goranta musu wajibcin su yi biyayya zuwa ga authority da aka ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ta'ala sai ya ce: "Falyabudu rabba hadhal bait." Ku bauta wa mahallicin wannan daki, shine Ka'aba. Me dalili? Sai ya ce: "Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin." Saboda shi Allah shine ya kosar da su daga yunwa, sai kuma ya amintar da su daga tsoro. Kaga waɗannan su ne mafi girman ni'imomi da Allah ta'ala ya tuna wa sahabbai, a dalilin su ya ce su bauta masa kuma su yi biyayya zuwa ga annabinsa. Suratul Quraish, aya ta 3 zuwa ta 4 ko aya ta ƙarshe. Wanda yake bayyana mana a ƙa'ida da Qur'ani yake karantarwa, risala ilahiyya, shine a koda yaushe jama'ar da suke shugabanci, abinda ake so mu riƙa prioritizing a koda yaushe a cikin al'umma shine a tabbatar akwai aminci. Na biyu, akwai welfare, shine mutane sun ƙoshi. Kuma constitutionally ma wannan shine asali primary purpose na gwamnati. The primary purpose of government is the security and welfare of the people. A constitution na Nigeria, section 14 subsection 2 article B, babban dalilin samar da gwamnati shine saboda aminci da kuma ƙoshi da walwala na al'umma. Don an ce welfare ba kawai kuɗin aljihu bane, a'a, ya zama cikin society akwai walwala. In ka duba ƙasashe irin Saudi Arabia, za ka yi discovering ka ga kashi kusan 50% rayuwar talaka hukuma ke ɗaukan nauyi, ko abin da ya fi haka. Akwai gidaje da ake warewa musamman kawai na taimakon wanda ba su da abinci da ba su da ƙarfi. Za ka iya zuwa da mota, ka buɗe bayan mota, a baka abinci dan baka da halin da za ka iya siya, sai a ce gashi kai da iyalanka. Mai iya yiwa arzikinmu bai kai haka ba, amma dole a kwatanta gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sa za mu iya yi. Kuma in an ce welfare, yana iya ɗaukar abu kaman guda shida. Akwai economic welfare, shine na abinci. Sannan kuma akwai psychological welfare, shine nutsuwa na mutane. Akwai physical welfare, shine zama muna motsa jini mu da kanmu, wanda iya da muhimmanci. Akwai political welfare, shine zama akwai human rights, ana kare haƙƙin ɗan adam. Akwai environmental welfare, shine zama ruwan sha mutane sun fi ƙarfinsa, kuma duk inda ruwa zai cutar da su, ko na sama ne ko na tafki ne, a yi ƙoƙarin kare su daga cutarwa, kamar climate change da muke ciki a yanzu. So waɗannan dukkaninsu sun shiga cikin welfare da ake prioritizing. Kaga kenan abinda Qur'ani yayi prioritizing na security and welfare shine wanda constitution na Najeriya ya tabbatar da shi akan haka. So da haka iya da matukar muhimmanci a duk inda ake da al'umma ko ake shugabantar al'umma, ana prioritizing amincinsu da kuma walwalarsu. Walwala shine abin da mutum zai ci a ga an taimake shi a kansa. Ko da ba za a iya magance duka ba dai, to a kwatanta ƙoƙari ya zama an ƙoƙarta. Na biyu daga cikin abubuwan da ake yaƙan talauci a ciki shine zakka. In ka duba zakka, zakka is a divine Poverty Eradication Program. Wato wani tsarin yaƙan talauci ne da Allah ta'ala ya bamu na hanyar yaƙan talauci, shine mai wadata wajibi ne ya ba wanda bai da hali. In ka duba jama'ar da Allah ya ce a ba su zakka, innama sadaqatu lil fuqara, guda takwas ɗin nan a cikin Suratul Tauba aya ta 60, zaka ga dukkanin su suna da nau'i na buƙata. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faribatan min Allah wallahu alimun Hakim. Dukkaninsu suna da wani irin nau'i na buƙata, ko kuma akwai amana ƙarƙashin, sai a tallafa musu don su ɗauke kansu daga ɗaukan abin da ba nasu ba. Kamar al'amilina alaiha, masu hidimar zakka, ko da suna da rufin asiri ana iya ba su don mai don a ɗauke hankalinsu daga sanya kwaɗayi cikin abin da suke rabawa mabukata. So da haka ƙoƙari da samar da institution na zakka da kuma tunatar da masu wadata su cire zakka iya daga cikin hanyoyin da ake yakan talauci. Idan kuɗi ne nake da shi ko kake da shi, duk bayan shekara za mu cire kashi 1 cikin 40 mu bayar idan ya kai nisabi kuma ya shekara. Sannan ko ka ce 2.5% za a cire a bayar. Amfanin gona shi ma ana cirewa. Dukkaninsu Divine Poverty Eradication Program ne, wani tsari ne na Allah na mai shi ya tallafa wa marashi. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci a unguwanninmu, a ƙananan hukumominmu, a jihohinmu, a ƙasashenmu, a riƙa yawaita tunatar da masu shi haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora musu na waɗanda ba su da shi. Har ga Allah, idan waɗanda suke da wadata a Northern Nigeria, kowa zai cire 1 over 40 da Allah ya wajabta masa, ya kuma bayar da shi yadda ya dace, babu kokwanto talauci sai ya rabu. Ba ma zargin kowa, amma mutane da dama Allah ya rufa. Ai babban matsalar mu shine masu shi ɗin ɗan kaɗan ne a sama, waɗanda ba su da shi kuma su ne majority a ƙasa. Maybe masu shi ɗin ba su wuce 10% ba a sama, 90% kuma duka mabukata ne. To inda 10% ɗin nan arzikin da Allah ya ba su za su cire su ba wa na kasan nan yadda Allah ya wajabta, ba fa alfarma ba ne, wajibi ne. Cikin taimakon Allah da za ka ga kuncin rayuwa yana raguwa. Don haka mu riƙa tunatar da al'umma, a riƙa samar da kwamitin karɓan zakka, institution na karɓan zakka, ministries na karɓan zakka. In an ce arziki bai takaituwa akan abinci ko kuɗi. Da Allah ya ce Ar-Razzaq ne mai tsananin Azurtawa, mu gane cewa lafiya arziki ne, dukkan alheri arziki ne. Don haka Allah shine mai tsananin azurtawa, kuma ya ce wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kaga wa razaqnahum ya ce min at-tayyibat cikin Isra aya ta 70. Na huɗu daga cikin muhimman al'amura shine akwai addu'a. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yakan roki Allah ta'ala ya kare shi daga talauci. Bai ce Allah ya mai da shi mai kuɗi ba, amma Allah ya kare shi daga talauci, saboda kariya daga talauci na taimaka mutum ya kare mutuncin kansa. Daga cikin addu'o'i da yake, Allahumma inni a'udhu bika minal kufr wal faqr wa azabil qabr, kamar yadda hadisi yake cikin Sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi, hadisi na 1300 da hadisi na 1347. Na'am. Annabi yakan ce, ya Allah, ka kare ni daga kafirci. Na biyu sai ya ce da talauci. Ka duba wuri ɗaya kira su, ka kare ni daga kafirci da talauci, sannan ka kare ni daga azaban kabari. Wannan ke bayyana mana mu yawaita addu'a idan rayuwa ta kuntata, mu yawaita addu'a. Allah ta'ala kana zaune kana addu'a, wallahi wani lokaci sai Allah ya turo wanda baka zato sai ya baka. Ko a jiyan nan wani ɗan uwa muna tare, wani abin mamaki ya faru gare shi. Shekaran jiya ana ɗan haɗa taimako na taimakawa mabukata, musamman a jihohinmu na arewa, sai aka ɗan tunatar da shi cewa don Allah ka taimaka mana. Ya aka ce kaza, ya ba da kaza kaza, duka abin da ya ba da taimakon naira kaman 300,000 ne. In fact ga mace ma ya faru, ba namiji ba, naira 300,000. Jiya ta ce tana zaune haka kawai babu tsammani sai aka kawo mata naira miliyan 3. Wannan ke bayyana mana in muka taimaka to kuma Allah yana ƙara ne, yana ƙara buɗawa. Ai sunna ce ta Allah, babu dama mai bayarwa ya rasa. Aruni bakhilan ɗala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kasratil bazr. Kawo min marowaci wanda ya daɗe ya samu ƙarin kwanaki a duniya saboda tsabar rowarsa. An taba samu? Ko kuma kawo mini mai arziki ko mai kyauta, karimi, mai karamci, mai generosity, wanda ya zama ya mutu ajalinsa bai ba saboda tsabar taimako. Bai taɓa faruwa ba. Ai masu bara sukan ce wai ka ba da kalilan rabbana ya ba da ne kathiran, sunna ce ta Allah. So mu yawaita addu'a, muna ƙoƙari ko muna addu'a, iya da matuƙar muhimmanci roƙon Allah ya sawwaƙe rayuwa. Sai sababi na biyar da ke da muhimmanci shine mu tashi mu riƙa nema. Kar mu riƙa takaita rayuwa akan wata hanya ƙwaya ɗaya. Idan kana wata sana'a ta toshe, sai ka kwatanta wata sana'a biyu ko uku ko huɗu gwargwadon da zaka iya yi. Bahaushe ya ce wai sana'a 10 maganin baccin rana. Akwai sana'o'i da dama, mafi kankanta akwai kiwo, akwai noma, gwargwadon abin da mutum zai iya yi. So akwai kuma sana'o'i da dama. So ya mu tashi mu nema, in muka nema Allah ta'ala zai ba mu, don zama mu kwanta mu yi bacci ba namu ba ne. Huwa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Kaga Allah ya ce ya sanya ƙasa zalulan, shine ita subservient ne gare ku. Ita ƙasan nan Allah ta'ala ya sa ta muku hidima ne. Akan ta muke gina gida, akan ta muke tafiya da keke da mashin da mota, mu noma ta, mu yi ƙasa, a fito da fetur a cikinta, a fito da zinare a cikinta. Ƙasa tana mana hidima. Allah ya ce ya sanya muku ita don ta riƙa serving ɗinku ne. Sai ku tashi famshu fi manakibiha, ku tashi ku yi ta yawo akan doron bayanta. Wa kulu min rizqihi, kuma ku riƙa ce daga arzikin da Allah ya baku, sannan zuwa gare shi za ku koma. Don haka tashi a nema iya da matuƙar muhimmanci. Ko sallan Juma'a, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hatta sallar Juma'a idan mun kammala, me aka ce mu yi? Mu watsu a bayan ƙasa, mu fita mu ta neman falala ta Allah. Ba ce aka yi kawai mu koma gida mu kwanta ba. Ba a hana kwanciya ba inda buƙata, amma dai ana mana hatta bayan ibada an ce mu je mu nemi halal. Allah ta'ala ya azurta mu da halal. Kuncin rayuwa da muke ciki Allah ta'ala ya sawwaka. Duk wanda bai da abin da zai ci Allah ya bashi na halal.
Wanda ke fama da wajen zama ko kuɗin makarantar yara ko kuɗin magani, Allah ya buɗa wa kowa. Wanda ke struggling don ya aure ko take ƙoƙarin nema don su yi aure a kame kai daga sabon Allah, Allah ya buɗa mana gaba ɗaya. Garinmu na Gombe, Allah ya ƙara mana aminci, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mana buɗi, Allah Ta'ala ya ƙara buɗe hanyoyin samun abin da za a ci da abin da za a sha. Muna roƙon Allah Ta'ala a ƙasar mu Najeriya, Allah ya amintar da mu. Muna roƙon Allah Ta'ala in rayuwa ta kuntata a ko ina ne, Allah Ta'ala ya sawwaka mana gabaki ɗayan mu. Allah Ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Innal hamdalillah.